Mutumi na bane a wurin? To ai shine zan je wurin shi ya san na zo, duk da cewa yanzu ya san na zo din. San duk abin da ake ciki. Zan je dawo yanzu nan.
Kuma ma Alhaji ba ma haka ba. Gaskiya fa ko ni fa ina tunanin anya kuwa business ɗinmu ba nawa ba ba naka ba, ga 'yan kuɗaɗe na da nake da su don mun baro su a can, yanzu za a yi.
Ke, dan Allah kake mun ni a rakuma baya. Kake mun haka.
To don Allah ya za a yi don Allah ka nemo min shi.
Jikina kai jikina na ya ɗauki sanyi. Jikina ya ɗauki sanyi.
To haƙuri za ka yi, ya za a yi tunda dai abin ya riga ya faru, da bai faru ba ne da sai mu ce kada ka yi.
Na ƙi Na ƙi haƙura. Manaja, ka dubi girman Allah, manaja ka taimake don Allah. Babu wannan. Babu wannan. To Allah tsine maka. Ka da Allah tsine maka.
Ruma Sa'u. Wannan takarda ta notice ce daga banki. Ruma Sa'u, komi da muke da shi a wancan gidan duk tunani na gaba ɗaya babu, ya ƙare. Tunani na ya kunce Ruma Sa'u, ban san inda za mu sa ranmu ba. Ruma Sa'u. A tunanina wancan gidan da ya rage wataƙila za mu tsira da shi, idan ma ba mu tsira da shi ba za mu iya sai da shi. Sai mu zo mu samu ɗan ƙarami sai mu siya, Ruma Sa'u. To yanzu gashi nan notice ne wannan banki ta aiko da shi, mu tashi mu ba su wancan gidan. Ruma Sa'u, ina za mu sa kanmu, yaya za mu yi a wannan rayuwa da muke ciki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kai kuma ina za ka je ko me za ka ce? Ba abin da za ka iya yi, haƙuri za ka yi. Eh? Haƙuri za ka yi, ba inda za ka iya zuwa. Ya za a yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki ga yadda rayuwa ta canza cikin lokaci ƙanƙani. Yau wata ɗaya kenan da muka kawo Alhaji wannan wurin. Amma ki duba a cikin tsawon wata ɗayan nan, Ruma Sa'u, mun rasa komai, duk wasu kadarori da muke takama da su da muka ajiye gaba ɗaya sun ƙare. Amma kin ga har yanzu bawan Allah nan bai samu lafiya yadda muke buƙata ba.
Mummy, addu'a ya kamata mu yi. Addu'a ya kamata mu yi mu roƙi Allah ya yafe mana zunubanmu, Mummy.
Musa, addu'a ya ana yi, amma mun shiga wani irin yanayi na tashin hankali wanda ke ba za ki iya gane shi. Ki duba abubuwan da da muka yi wa mutane a baya, yanzu da wani ido za mu dawo mu kalli mutane? Komi ya ƙare, komi namu babu. Eh?
Mummy, kar ki manta fa. Shi ciwo haka yake. Lokaci ɗaya yakan shiga jikin mutum. Amma kuma shi sauƙi ɗan a hankali ne, Mummy, kar ki manta. Ki duba yadda muka kawo Daddy asibitin nan ranga-ranga, Daddy babu abin da yake iya yi. Muka kawo shi asibitin nan, amma ki duba ki gani. A wannan 'yan lokutan Mummy ya fara samun lafiya.
Addu'a ya kamata mu ƙara masa Momi, Allah ya bashi lafiya.
Astaghfirullah, Allah dama ina roƙonka. Allah na tuba, Allah ka yafe mana. Kullum dama a cikin roƙonsa muke. Astaghfirullah, astaghfirullah. Allah mun tuba, Allah mai kowa, Allah mai komai. Allah ka iya mana. Ke zo nan, zo nan. Ya ji yunwa mana, kullum ke kike bashi abinci? Wato ina hana ki wannan abin naki taimako, taimako, taimako. Wai an gaya miki wannan taimako akwai inda zai kai ki ne? Ina kika fito taimako, ina za ki taimako? Wa ya gaya miki wai shi talaka har kullum ke za ki iya mai? Ki riƙe kai mai taimako. To shikenan yanzu kin aje mai ƙwaryar tuwo a gidan nan kenan ko?
Ah, to in ya ga ma ba ka ba ko ya ji ko ya yi jifa gidan in bai samu aiki ba. In ka ji jifa a tsakar gida dam shi ya harbo waya tana da shi.
Kin san dama akwai wannan tafiyar kujeru guda biyu dama suna nan za mu tafi umra. To saboda haka ya ce ba za a tafi a barki ba. Da ke za mu wuce. Shi yasa ya ce in gaya miki da wuri kafin ma ya dawo gidan ke kin san da tafiyar. Kina ji na?
To Umma, magana karatu na.
Ba na son in ji wata magana, ni ba ni za ki gaya wa ba, ni ma sako aka bani. Aka ce in gaya miki sai ki jira idan ya dawo sai ki gaya mai wannan labarin. Kin ji ko? Saboda ke kunnen ki baya jin magana. Sai ki bari in ya dawo sai ki ce mai amma karatun ki kuma fa sai ya san yadda zai yi da ke da karatun naki.
Ke me kike so a cikin wannan abubuwa da na samu wanda zai faranta maki rai, wanda kike so ko me kike gaya mun za a yi shi. Wallahi kowa ya za su yi shi. Ko me?
To, Daddy, abin da nake so? Daddy, abin da nake so kawai in kalle mu da ni da kai da Umma. Mun je kawai muna cin abinci a wuri ɗaya, Daddy, shi kaɗai nake so.
Wannan yarinya har yanzu ba ta da wayo.
Eh, kake ƙara gaya mun haka. Ba inda za ki tafi a nan, nan Abuja ce, ba irin can ba ne da ke bari. Ko mashin babu shi a haya a nan, mota ce. In kana da mota ka zauna, ba ka da mota ka ta tafiya a ƙasa. Shi ma tafiya a ƙasar nan gaba kaɗan ina ji za su samu kuɗin shi. Saboda haka nan ki nutsu ki san inda kike. Nan kina cikin Abuja ba ta son ƙazanta, ba ta duk wani abu da ke sani ba.
Hajjaji, baƙonki ne zo tun ɗazu yake nan, sunansa Labaran, ya ce daga Adamawa ya zo. Tun ɗazu yake ƙasar nan, Hajjaji. Daga Adamawa ya ce, Hajjaji.
Ƙanina ne.
Na ƙara lafiya, Hajjaji.
Mutane sun shi talaka har kullum baya ganewa. Har kullum shi talaka baya ganewa. To yanzu da ya taso taho me yake so? Me yake so in yi? Ka san me za ka yi? Ka je ka ce mishi ba na nan.
Hajjaji ya daɗe a ƙasar nan wallahi, Hajjaji. Ya kamata a taimaka a mai iso.
Gaya man kake yi bayan ni nake gaya ma ka je ka ce mai ba na nan.
Allah ya ƙara lafiya, Hajjaji.
Sun dame ni yayi yawa da ana son damuwa irin wannan.
Allah shi taimaki Hajjaji.
Me yake so in yi mai? Me yake so in yi mai?
Ya yi afuwa, ya haƙuri, Hajjaji.
Ka je to ka gaya mai ka ce ina zuwa.
To, Allah ya kare ki.
Je ka ce mai ga ni nan zuwa.
Allah ya komar da ke Madinan nan, Hajjaji.
Allah mun tuba da duk irin abubuwan da muka yi a baya. Allah ka yafe mana. Allah ka ba Alhaji lafiya. Dole ne in damu mu samu saboda an shiga wani irin yanayi wanda ke ba za ki gane irin shi ba, yarinya ce ki. To, Baba Masa'u, kin ga dai inda ciwon babanki ya kasance ko? Gashi nan dai ya samu sauƙi. Amma kin ga maganar ɓarin jikin nan ba mu san yadda za a yi ba. Duk abin da muke da shi kin ga ya tasan makarewa. An yi jinya, an yi jinya, abin ya gagara. Ni basira na ya kusa ƙarewa. Kin gane? Idan muka ci gaba da haka gaskiya akwai matsala. Ni abin da nake gani wa'annan 'yan aikin ya kamata mu sallami wasu daga cikinsu. Domin idan muka ce ba za mu sallame su ba, Za mu ci gaba da zama da su, to da me za a ci gaba da biyan su? Ɗan abin da ya rage za mu ɗan ci abinci da shi ɗan kwana kaɗan, shi za mu ɗauka mu riƙa biyan su kuɗin aiki. Kin ga ba zai yiwu ba. Ko ya kika ce?
To, Umma, yanzu don Allah Umma, taimako ɗaya za ki min don Allah. Umma, don Allah don Annabi, ko da za a kori kowa a gidan can, don Allah Umma a taimaka kar a kori Binta Umma, don Allah don Annabi.
Ai su ɗin ma ba korin su za a yi ba in ban da abinki. Kawai dai matsala aka samu. Amma dai bari mu gani, za a san yadda za a yi insha Allah. In Allah yadda ba zai gagara ba, za a san yadda za a yi, kin ji?
To Mummy, Allah ya taimaka mana.
Allah ya baka lafiya.
Hajiya, fito.
Ashe kuna nan a nan, shi yasa na dudduba ciki ban gan ku ba. Ɗauko shi kika yi?
Na ɗan fito da shi ne ɗan
To, gaskiya kin yi kyan kai, gara da kika Kai a hankali, ba ƙarfi ne da ni ba.
Ba dai ka tsaya.
Allah kar ku kuma ka mishi ka sake ɓallo mana sabon hanya. To, da Allah kar ki abin da shi sosai. Fita zan yi yanzu. To, ɗan kayayyaki na wanda na ɗan tanada da ɗan gwalagwalai na da nake da ɗan su ne dama na kwashe na kai su je a siya. To ban san an saye ko ba a siya ba, ko nawa aka siya, shi ne nake so in bi in je in ga ko nawa aka siya.
Mummy, akan me to?
Ba Umma Sa'u, ki duba gidan nan babu komai, ko kin manta ne? Bayan haka yanzu haka fa akan notice ne, ko kin manta? To in ba na fitar da waɗannan kayayyakin ba ya za a yi? Eh, kaya zan na kai aje a saya. Ko kai ma ai kana buƙatar ka ɗan ci wani abu mai daɗi a bakin ka, to babu. Saboda haka haƙuri za ku. Kar ki ja shi sosai. Ka yi a hankali, ka yi a hankali, ka yi a hankali. Kar ki ja shi sosai, kin ji ko? In yayi ki ɗan abin nan ɗin shi.
To in Allah ya yarda.
Yau to Allah ya miki albarka, sai na dawo.
To Allah ya
Na'am.